Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Rusko. Farko ga muhimman kanun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta musanta zargin shiga ma'adanar bayanan sirri na shaidar ɗan ƙasa da wasu ke yaɗawa. Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya rattaba hannu a kan kasafin kuɗin shekarar 2022 bayan Majalisar Dokokin Jihar ta amince da shi. Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi a Najeriya NDLEA reshen jihar Kano ta kama sama da tan 7 na miyagun ƙwayoyi a shekarar 2021. Hukumar Yaƙi da Cututtuka Masu Yaɗuwa ta Najeriya NCDC ta buƙaci makarantu da su hana malamai da ɗalibai cakuɗuwa waje guda ta hanyar samar da tazara yayin ɗaukar darasu da sauran ayyuka. A yau muna Talata 8 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1443 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiyya. Gwamnatin Tarayya a Najeriya ta tsayar da watan Mayu domin fara ƙidayar 'yan ƙasar baki ɗaya. Shugaban Hukumar Ƙidaya ta ƙasa National Population Commission ya ce a karon farko a shekaru 15 za a yi ƙidayar 'yan ƙasa a faɗin Najeriya. Shugaban hukumar Nasir Isa Kwarra ya ce za a yi amfani da fasahar zamani don ganin cewa an gudanar da ingantacciyar ƙidaya kuma karɓaɓɓiya. Karon farko kenan da gwamnatin ta shirya yin ƙidayar 'yan ƙasar tun bayan shekaru sama da 15 wanda aka yi a shekarar 2006. Wasu daga cikin ƙungiyoyin kudancin Najeriya ba su yarda da sakamakon ƙidayar da aka gudanar ba a shekarar 2006, suna zargin an yi musu maguɗi domin fifita yankin arewacin Najeriya. Ƙiyashi ya nuna cewa al'ummar Najeriya sun kai miliyan 200, inda aka kamanta da miliyan 140 da aka samu a shekarar 2006. Sai dai har yanzu ana jiran Shugaba Muhammadu Buhari ya amince da ranar da za a gudanar da ƙidayar. Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi a Najeriya NDLEA reshen jihar Kano ta kama sama da tan 7 na miyagun ƙwayoyi a shekarar 2021 da ta gabata. Kwamandan hukumar a Kano Isa Likita Muhammad ya bayyana cewa hukumar ta kama sama da tan 7 na miyagun ƙwayoyi ne a shekarar 2021. Ya ce hukumar ta kuma gyara wasu mutane 157 da suka yi fama da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar a cikin wannan shekarar. Kwamandan ya bayyana hakan ne a yayin wani taron yini guda kan illar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a harkar tsaro da kuma illar da yake haifarwa a ƙasa da zamantakewa da kuma tattalin arziki wanda Trusted Northern Youth Awareness tare da haɗin gwiwar ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawa suka shirya a Kano. A cewar shugaban hukumar ta NDLEA, rundunar haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro sun kama wasu mutane 40 da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi da ta'ammali da su. Hukumar ta buƙaci dukkan al'umma da su bayar da gudunmawarsu domin yaƙi da miyagun ƙwayoyi da ya shafi dukkan 'yan ƙasar ba hukumar kawai ba. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya rattaba hannu a kan kasafin kuɗin shekarar 2022 da Majalisar Dokokin Jihar ta amince da shi wanda ya kai Naira biliyan 269.6. Gwamnan ya kuma rattaba hannu kan wasu dokoki guda biyu, Dokar Kare Haƙƙin Yara ta Jihar Borno da Dokar Hana Tashin Hankali a Cikin Jama'a. An rattaba hannun ne a ranar Litinin a ɗakin taro na gidan gwamnati da ke Maiduguri, kuma ya sami halartar Shugaban Majalisar Dokokin Jihar, Abdulkarim Lawan da manyan jami'an majalisar. Gwamnan ya bayyana jin daɗinsa ga majalisar bisa ci gaba da goyon baya da suke yi wanda ya ce ya taimaka matuƙa wajen nasarorin da gwamnatinsa ta samu a cikin shekaru biyu da rabi da suka gabata. Majalisar ta ƙara kasafin daga Naira biliyan 267.9 da Gwamna Zulum ya gabatar a watan Nuwamba zuwa Naira biliyan 269.6. Da yake jawabi a wajen bikin, gwamnan ya ce dokar kare yara da cin zarafin mutane da sanyawa hannu an tsara su ne domin nuna al'adu da aƙidar addinin jihar ba tare da tauye haƙƙin kowa ba. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma turo da saƙo a kan lambar waya kamar haka: 08096399266, ko kuma ku bibiyo mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya. Za mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Barkanmu da dawowa. Hukumar yi wa 'yan ƙasa shaida a Najeriya NIMC ta musanta zargin da ake kan cewar wasu sun yi kutse cikin shafukan hukumar wanda ke adana bayanan 'yan ƙasar. Haka na ƙunshe a wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Talata, ta ce shafukan adana bayanan na da tsaro sosai wanda ba zai bari masu kutse su iya cimma nasara a kai ba. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun babban darakta a hukumar, Injiniya Aliyu Aziz, ya ce tsawon shekaru hukumar ta tanadi tsatstsauran matakan tsaro wanda zai kare bayanan da ke rumbun hukumar. Ya ƙara da cewa bayanan da ke tattarawa na 'yan ƙasar abin kulawa ne kuma suna ba su tsaro ƙarƙashin kulawar manyan injiniyoyin hukumar. Sanarwar ta NIMC ta samar da mafi girman tsaro ga na'urorinta da ma'adanar bayanai saboda muhimman bayanan da hukumar ke tattarawa da kuma kula da su a matsayin muhimman kadarori ga ƙasar. Hukumar ta tabbatarwa da jama'a cewa za ta ci gaba da bin ƙa'idojin tsaro mafi girma a madadin gwamnatin tarayya tare da tabbatar da bin ƙa'idojin kariya da bayanan jama'a. Wasu na ta yaɗawa a shafukan sada zumunta cewar an yi kutse cikin rumbun adana bayanai na hukumar, wanda hukumar ta musanta. A yayin da yajin aiki da masu matuƙa babur mai ƙafa uku da aka fi sani da adaidaita sahu suka shiga a Kano ya shiga rana ta biyu. Masu acaɓa da aka hana a birnin Kano kawo yanzu sun cika kan tituna yayin da jama'a ke neman hanyar sufuri. Yajin aikin ya kawo cikas ga ci gaba da zirga-zirga a Kano a ranar Litinin ɗin da ta gabata, lamarin da ya tilastawa jama'a da dama Da suka haɗa da ɗalibai da 'yan kasuwa zaman gida saboda rashin motoci da za su kai su ga makarantunsu da wuraren aiki. Yajin aikin na baya-bayan nan shi ne na biyu a ƙasa da watanni 12 a birnin jihar. An yi na farko a shekarar 2021. Matuƙa adaidaita sahu sun gudanar da zanga-zangar ne don nuna rashin amincewa da kuɗin rijistar da Hukumar Kula da Zirga-zirgar Ababen Hawa ta Kano (KAROTA) ke karɓa. Hukumar tana karɓar Naira 18,000 ga waɗanda za ta yi wa rajista, yayin da ake sabunta su Naira 8,000 a duk shekara. Matuƙa adaidaita sahu sun yi fatali da tsarin kasancewar ana karɓar Naira 100 daga hannunsu a kowacce rana. Baya ga babura masu ƙafa biyu da ake amfani da su, a yanzu haka ana amfani da ƙananun motoci da masu zaman kansu wajen jigilar mutane daga wuri zuwa wuri, lamarin da ke ƙara jefa mutane cikin fargabar matsalar rashin tsaro. Hukumar Yaƙi da Cutuka Masu Yaɗuwa ta Najeriya (NCDC) ta buƙaci makarantu da su hana malamai da ɗalibai haɗewa waje ɗaya, musamman idan aka gano masu alamun cutar corona. A cikin sabon rahoton halin da ake ciki na corona, hukumar ta ce ta gano nau'in Omicron na da wuyar sha'ani kafin shawo kanta. NCDC ta buƙaci ɗaukacin hukumomin makarantu da su mayar da hankali wajen gwajin zafin jikin malamai da ɗalibai domin gudun yaɗuwar cutar. Hukumar ta buƙaci mahukunta a makarantun Najeriya da su dinga bin matakan kariya domin hana yaɗuwar cutar corona. Daga cikin ƙa'idojin da hukumar ta umarci makarantun su bi akwai wanke hannu da ruwa mai gudana, bayar da tazara, saka safar baki da ta hanci da sauransu. Gwamnatin ta bayyana ta ɗauki aniyar kawo ƙarshen cutar corona ba da jimawa ba. Duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin wanda ya tace labarin ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa nake cewa mu kasance lafiya.